نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na uku a karatun littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa, Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan ayoyin ɗaukakar annabi, ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke bayyana darajar manzon Allah. Bayani na farko shine za mu gabatar a yau insha Allah, shafi na 20, a wani littafin kuma shafi na 22, har zuwa shafi na 21 zuwa da biyu. Malamin ya yi babi wanda shi ne albabul awwal, babi na farko. Shi wannan babi ya yi shi ne fi sana'illahi ta'ala alai, game da yabon Allah subhanahu wa ta'ala ga annabi Muhammad. Ya ware wannan babi saboda ya bayani yabo da Allah ya yi ma annabi Muhammad, wa idharihi azima qadarihi ladaihi, kuma Allah ya bayyana girman kimar annabi da yake wurinsa. Wato Allah ya bayyana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kimarsa tana da yawa a wajen shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne ke nufi da ladaihi. Wannan ya zo ta ayoyin Alkur'ani. Ya ce, i'lam, ka sani, anna fi kitabillahi al-aziz, lallai a cikin littafin Allah mabuwayi, yana nufin Alkur'ani kenan, yana da kyau ka sani, ayatun kasira, akwai ayoyi da yawa. Waɗannan ayoyi mufsihatun bi jamili zikirin Mustafa. Idan aka ce mufsiha, ana nufin mudiha, kul wadihin mufsihun. Waɗannan ayoyi suna bayyanawa, shine yake nufi da mufsiha. Waɗannan ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suna bayyana kyawun ambato da Allah ya yi wa annabi Muhammad. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da yawa, ayoyin ba a ɓoye ba, bayaninsu a fili yake.
Me bayanin su? Suna bayyana irin darajar da Annabi Muhammad ya samu. Wa addi mahasinihi, kuma waɗannan ayoyi suna ƙirga mana kyawawan halayen manzon Allah. Wa ta'zimi amrihi, da kuma girman al'amarin Annabi Muhammad. Wa tanwihi qadrihi, sannan suna nuna mana ɗaukakar kimar manzon Allah. Idan aka ce tanwihu, ana nufin raf'u qadrihi, wato suna nuna ɗaukakar kimar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I'tamadna minha, mun dogara ne game da waɗannan ayoyi, ba duka ba. Al-Imam Al-Qadi Iyad yana cewa ba duka ayoyin da suka bayyana darajar manzon Allah ne ya kawo su a nan ba, ya ma dogara ne alama zahara ma'anahu, akan ayoyin da ma'anarsu ta bayyana ƙarara. Kaga kenan akwai ayoyin da suna ɗauke da ma'anar darajar manzon Allah, amma ma'anar a ɓoye take. Ya ɗauko ayoyi ne waɗanda ma'anarsu a bayyana take. Ya ce alama zahara ma'anahu wa bana fahwahu, kuma manufar ayoyin ta bayyana. Idan aka ce fahwahu, ana nufin muraduhu, wato manufar ayoyin ma a fili yake. Wace ma'ana zalika, saboda haka ayoyin Alkur'ani da ya cicciro waɗanda suke nuna darajar manzon Allah, sai ya tsara su a ƙarƙashin wannan babi, babi na farko. Ya ce kuma jama'ana zalika fi asharati fusulin, sai muka harhaɗa su a ƙananan babuka guda 10. Domin asali a tsari na Larabci tun farko malaman sunna idan sun rubuta littafi, suna tsara littafin ne, suna karkasa shi bisa ga yanayin bayaninsa. Kowane kashi ana kiransa albabu, babi. To kowane babi kuma yana da ƙaramin babi a ƙarƙashinsa, saboda ana samun wata manufa wanda take buƙatar a ƙara bayani, saboda haka sai a samu ƙaramin babi a ƙarƙashinsa. Wannan ƙaramin babi shi ake ce ma alfaslu. Shi yasa ya ce babi guda ne, amma ya masa ƙananan babuka guda 10 a ƙarƙashinsa, kuma duk zai yi magana ne akan darajar manzon Allah. To sai ya ce alfaslul awwal, babi na farko, fi ma ja'a min dalika, game da ayoyin da suka zo dangane da abin da yake faɗa. Maji al-madhi, sun zo waɗannan ayoyi zuwa na jinjinawa, wasana'i, da yabo, wata idadil mahasin, da ƙirga kyawawan halayen Annabi Muhammad. Tikraru akhlaqihi hasana shine ti'idadu, ƙirga kyawawan halayen Annabi Muhammad. Saboda haka a nan wannan darasi na yau tana yiwa mu samu dalilai kamar guda 10, guda bakwai, dalilai guda bakwai daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda ya kawo, waɗanda suke nuna darajar manzon Allah. Dalili na farko sai ya ce ka ƙaulihi ta'ala fi Tauba, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa a Suratul Tauba. Wannan shine dalili na farko na ayar Alƙur'ani da take bayyana darajar manzon Allah. Dalili na farko, aya ta ƙarshen Suratul Tauba, aya ta 128: laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lallai haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin ku kanku. Wannan aya tana nuna darajar manzon Allah babu shakka, domin duk wata ayan da kaga Allah ya saka a ƙarshen sura, wannan ayar tana ɗauke da wani ilimi na musamman. Ayar da take zuwa a ƙarshen sura, to ayar tana ɗauke da ilimi na musamman, kamar tana tattaro ilimin da suran ta ɗauka. Sai ya zama a ƙarshen Suratu Tauba Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, lalle haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku kawunanku. To a nan wannan farkon ayan shine yake so ya nuna mana dalilin darajar manzon Allah. Sai ya ɗauko maganar al-Imam Samarkandi, ya ce ƙala Samarkandi, Malamin da ake kiransa as-Samarkandi shine Abu Layth Nasr bin Muhammad. Yana da littafin da duniya ta san shi wanda ake kira Tambihul Gafilina. Idan ka san littafin Tambihul Gafilin, wanda ya rubuta wannan littafin shine ake kira as-Samarkandi, amma asalin sunansa Nasr bin Muhammad. Ya rasu a hijira ta 375, shekaransa 1070 rabuwansa da duniya. Amma shi wannan malami ya samu shahara da cewa littafinsa yana ɗauke da hadisai waɗanda ba su inganta ba, musamman littafin Tambihul Gafilin. Saboda haka yasa al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala da ya kawo tarihinsa, yana mujallar na 16, shafin 323, ya ce taruju alaihi al-ahadisul mawdu'a. Shi wannan malamin ya cakuɗa hadisai na ƙarya game da Annabi Muhammad. Akwai hadisai, idan aka ce al-mawdu'a, hadisin ƙarya, ba ma hadisin da bai inganta ba. Don idan aka ce al-hadisul mawdu'a, ana nufin al-hadisul mawdu' hadisi ne na ƙarya. To ya ce a littafinsa akwai al-ahadithul mawdu'a, hadisai na ƙarya sosai, don duk wanda ya ɗauki littafin Tambihul Gafilin zai gani akwai labarai da hadisai marasa kyau. Saboda haka yasa littafinsa karanta shi yana da haɗari, sai wanda yake iya tantance hadisai da suka tabbata daga manzon Allah. To amma magana da ya kawo a nan ba magana ce wanda yake mara kyau ba, magana ce ta gaskiya. Illa dai kawai shaida ce da malaman hadisi suke bayarwa. Duk sa'ilin da aka yi ishara da wani malami, wannan malami yana da kyau ka san matsayinsa a wajen salaf. Idan ka san matsayinsa a wajen salaf, sai ka ringa hattara ta wajen ɗaukar maganar shi. Shi al-Imamu Samarkandi abin da ya faɗa a nan gaskiya ne. Me ya ce? Ƙala Samarkandi ya ce wa ƙara'a ba'duhum, wasu malaman sun karanta wannan ayar maimakon min anfusikum sai suka karanta min anfasikum, min anfasikum. Akwai wannan kira'a, shine ya ce bi fathil fa'i, kaga fa'un din ta zo da fatha. Idan aka ce min anfasikum, me ake nufi? Laqad ja'akum rasulun min anfasikum, kalma ta annafis. Wato Allah ya ce haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin mafi tsadar mutane. Shine abin da Allah yake nufi da min anfasi, mafi tsadan ‘yan adam. Sai Allah ya ɗauko mutum guda ya aiko mana. Kaga shine Annabi Muhammad. Domin da aka ce annafisu shine mafi tsada, mafi daraja, wanda yake da wahalar a samu irin shi. Ba akwai wannan kira'a. Idan aka ce min anfasikum, ashe kaga darajar manzon Allah ta fito. Allah ya aiko mana annabi, shi wannan annabi min anfasikum, yana daga cikin mafi kimar ku, mafi kimar ‘yan adam. Amma da kansa sai ya ce wa qira'atul jumhur bidhammi, amma akasarin malamai suna karanta wannan aya da rufu'a ne, ba da fatha din ba. Wannan magana tashi gaskiya ne. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah a mujallar na 16, shafin 195, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan fassara na anfasi ta dace da manzon Allah. Haƙiƙa Allah ya aiko mana manzo daga cikin mafi tsadar mutane. Yace farrasulu min anfasi man khutiba bi hadha kalam. Babu shakka Annabi Muhammad yana daga cikin mafi tsadar 'yan adam. Idh hiya kaful khitabi, domin idan ka dubi kafin lamiri na magana da Allah yake, zaka ga cewar Allah yana magana ne lamma khutiba bihi awwalan Quraish. Da waye Allah yake magana? Da farko dai Qurayshawa ne, mutanen Makka Allah yake magana da su. To bayan sufa summal arab, dukkan Larabawa Allah yake magana da su. Domin idan aka ce min anfusikum, kafin din lamiri ne na wasu da ake magana da su. Waɗanda ake magana da su da farko su ne ƙabilar manzon Allah, su ne Qurayshawa.
Sannan daga kansu fa sai Larabawa, bayan Larabawa fa thumma sa'irul umam, duk duniya. Sai Allah ya ce karkab duniya na aiko muku mutumin da ya fi daraja, shine manzon Allah. Ta ina za ka gane? Sai ka tattaro ayoyin da suka yi magana game da aiko manzon Allah, wanda ya kawo su a gaba za mu ji insha Allah. So wannan maganar gaskiya ce. Kuma in ka dubi tafsirin al-Imam Zamakhshari, shine tafsirul Kashaf, a mujallar na 3 shafin 111, fassarar ita wannan aya, al-Imam Zamakhshari ya ce quri'a min anfasikum. Ba shakka akwai wannan qira'a, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Me ake nufi da min anfasikum? Al-Imam Zamakhshari sai ce min ashrafikum wa afdalikum. Allah ya ciro mutum daga cikin mafi darajar mutane, Allah ya ciro mutum daga cikin mafi falalar mutane, sai ya aiko ma duniya. To shine al-Imam Zamakhshari ya ce wa qila hiya qira'atu rasulillah, kuma akwai cewar annabi yayi karatu, yayi qira'ar, ya karanta wannan aya a haka din, min anfasikum. Ba shi kadai ba, wannan ita ce qira'ar Fatima yar manzon Allah, haka nan Aisha matar Annabi Muhammad, duk sun karanta wannan aya da cewar laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Sannan in ka dubi tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, mujallal na 11 shafi na 53, ya ce wa qara'a Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas shi ma ya karanta wannan aya a haka, da Ibnu Muhaisin da al-Imam az-Zuhri, wanda waɗannan tabi'ai ne. Min anfasikum, kaga kenan af'alu tafdilin minan nafasa. Kalma ta annafasa tsada ce. Wal muradu, abin da Allah yake nufi, asharaf, ya Allah yana nufin idan ana duba wa ya fi daraja, fa huwa sallallahu alaihi wasallam min ashrafil arabi. Duk Larabawa babu mutum ɗaya wanda darajarsa ta kai ta manzon Allah. Da farko, duk garin Makka Ƙuraishawa babu kamar shi. Na biyu, duk Larabawa babu kamansa. Na uku, a duk duniya babu irin shi. Saboda haka yasa bayanin Ibn Taymiyyah da ya kawo a littafin Majmu'u Fatawa. Sai mu ci gaba da karatu. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl wafaqahu Allah ta'ala, yana nufin al-Qadi Iyad, Allah madaukake ya datar da shi da rahamarsa, sai ya ce i'lam, ka sani. Yana cewa a alama Allah ta'ala al-mu'minin, abin da aya take karantar da mu, Allah yana sanar da muminai ne. Kaga kenan kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wato Allah yana sanar da duk wani musulmi darajar Annabi Muhammad, au al-arab, ko kuma ana sanar da Larabawa. Domin da aka ce laqad ja'akum, suwaye ake magana da su? Lalle haƙiƙa ya zo muku. Kaga idan ka ce Larabawa ne gaba ɗaya daidai ne, idan ka ce musulmai ne gaba ɗaya daidai ne, saboda annabi Allah ya aiko shi ne gare mu gaba ɗayan mu. Sai ce awil arab au ahla Makka, in ka ce mutanen Makka duk daidai ne, au jami'an nasi, ko kuwa dukkan mutane, ala ikhtilafil mufassirin, ta yanda malaman tafsiri suka samu saɓani game da ita wannan aya din akan manil muwajahu bi hadha al-khitabi, da waye Allah yake magana a nan, su waye Allah ya fuskanta da wannan maganar. Laqad ja'akum, haqiqa ya zo muku, kusuwa da wa ake magana? Saboda haka in ka dubi littafin tafsiri zaka ga bayanin malamai daban-daban. Annahu ba'atha fihim rasulan, Allah ya aiko musu manzo min anfusihim, daga cikin su kansu, ya arifunahu, sun san waye Muhammad, wa yatahaqqaquna makanahu, sun tabbatar da matsayinsa, ya'lamuna sidqahu, sun san gaskiyan shi, wa amanatahu, sun san amanar manzon Allah, fala yattahimunahu bil kadhibi, ba su taɓa tuhumar manzon Allah da faɗin ƙarya ba, wa tarkin nasihati lahum, ko kuwa rashin gyara al'amarinsu. An-nasiha ita ce gyara, wato annabi baya barin al'amari na ‘yan uwansa, duk inda annabi ya ga akwai buƙatar gyara zai gyara. Wanda shi ake nufi da an-nasiha lahu. Likaunihi minhum, saboda me? Kasancewar annabi yana cikin su, Wa annahu lam takun fil ardi arabi qabilatun, babu wata kabila a cikin Larabawa illa walaha ala rasulillah, face tana da wiladatun, ko dai haihuwa, au qaraba, ko kuma kusanci da manzon Allah. Babu wata kabila a cikin Larabawa face dama tana da kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu shakka abin da Allah ya faɗa ya dace da duka waɗannan fassarorin. Idan aka ce laqad ja'akum rasulun, tana yiwa Allah yana magana da mutanen Makka a wancan lokaci, Qurayshawa ko Larabawan gaba ɗayansu, ko kuwa mu mabiyan Annabi Muhammad. Shine Allah yake karantar da mu darajar manzon Allah, wanda duka sun dace da fassara kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Wannan dalili na farko da yake nuna maka darajar manzon Allah. Sai dalili na biyu wanda ya kawo, wanda yana kafa hujja ne da ayoyin Alƙur'ani, yana cewa wa huwa inda Ibn Abbas, wannan fahimta ce ta Abdullah ibn Abbas wa gairihi, da wasu daga cikin sahabbai. Ma'ana qaulihi ta'ala, aya ta 23 ta Suratu Shura. Wannan ayar ita ma tana fito da bayanin darajar manzon Allah. Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran, ka gaya musu ban nemi ku bani lada ba, ban roƙe ku lada akan isar da manzanci ba, illal mawaddata fil qurba, face ƙaunar da ta shafi makusantana. Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas ce, zaka gani a Fathul Bari, dan fassarar ta inganta babu shakka, ina mujallal na 6 shafin 614. Abdullahi bin Abbas ya ce innahu lam yakun batnun min butuni Quraishin, babu wani tsatso na Quraishawa illa lin nabihi fihi qaraba, face annabi yana da kusanci da wannan kabila, kamar yadda malamin nan ya faɗa. Alqadi Iyad abin da ya faɗa maganar Abdullahi bin Abbas ce. Saboda haka wannan maganar sai ta dace da wancan aya ta 23 ta suratul Shura. Kaga kenan idan ana duba darajar manzon Allah, sai ya nuna cewar lokacin da Allah ya tashi aiko Annabi Muhammad, bai aiko wani balaraban da ba a san shi ba, sai aka ɗauko balaraban da duk Larabawa suna da kusanci da shi. Duka inda Larabawa suke suna da kusanci da manzon Allah. Kaga kenan taɓa shi ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka ba baƙon mutum ba ne ga Larabawan. Da Allah ya tashi aikowa, sai ya aiko wanda su kansu Larabawan sun san matsayinsa. Mu ci gaba. Ya ce wa kaunihi min ashrafihim, kasancewar manzon Allah yana cikin mafi darajansu, wa arfa'ihim, mafi ɗaukakansu, wa afdalihim, mafi falalansu. Idan muka koma fassaran anfasi kenan, anfasi kaga ashraf, Arfa, afdal. Idan muka koma wancan fassara, shi yasa ya ce ala qira'atil fath, in ka karanta wannan aya da fatha kenan. Hadhihi nihayatul madhi, shine sai Alqadi Iyad ya ce to ai wannan ita ce makuran kambamawa. Idan ana iya kambama mutum, to fa babu kambamawa da Allah ya yi ma ɗan adam fiye da manzon Allah. Almadhu, Allah ya jinjina ma annabi jinjina makura. Wasafahu summa wasafahu, sannan kuma wannan fa farkon ayan ne, ba duka ayar ba. Saboda haka in ka dubi ayan har zuwa ƙarshen sura, ta ƙirga awsafun hamida, siffofi na jinjinawa ga Annabi Muhammad. Yasa ya ce thumma wasafahu ba'du bi awsafin hamida. Allah ya siffanta Annabi Muhammad da siffofi wanda ke na jinjinawa. Wa asna alaihi, yayi yabo ga manzon Allah bi mahamida kasira, ya kawo girmamawa ga manzon Allah da yabo gare shi, yabo mai yawa. Ya gaya mana a cikin wannan aya, cikin waɗannan ayoyi da suka zo a ƙarshen Suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wannan shine farkon magana, farkon ayar ma. Ka duba yadda Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammad. Sai ya ce me? Bai tsaya haka ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum. Yana cewa Allah ya bayyana min hirsihi ala hidayatihim, Wato ƙosawar annabi shine alhirsu. Annabi rayuwarsa gaba ɗaya yana ƙosawa ala hidayatihim, akan Larabawa su samu ilimi na shari'a, shari'a ta ilimi, wa rushdihim, da kuma aiki na shari'a. Domin idan aka ce alhidaya, shari'a ce amma ta fannin iliminka. Idan aka ce ar-rushdu, shari'a ce amma ta fannin aikinka. Saboda haka sai annabi yana fatar musulmai su samu shiriya ta wajen iliminsu, haka nan kuma ta wajen aikinsu. Wa islamihim, annabi yana ƙosawa ya ga cewa Larabawa sun musulunta. Wa shiddati ma yu'nituhum, da tsananin yanda annabi ya damu, ya damu shi ake nufi da yu'nituhum. Annabi ya damu. Wa yadurru bihim, annabi yakan cutu game da Larabawa, abin da duk zai cutar da Larabawa, abin da duk zai cutar da al'ummarsa, ma yadurru bihim fi duniyahum wa ukhrahum, abin da duk zai cutar da musulmai duniya da lahira, wannan abin ya damu annabi Muhammad. Wa izzatihi alaihi, da kuma buwayar wannan abin ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ra'afatihi, da tausayi, wa rahma, da wato da jin kai na manzon Allah bil mu'minihim, ga waɗanda suke da imani daga cikinsu. Saboda abin da Allah ya faɗa kenan, bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda ka shi manzon Allah mai tausayi ne da jin kai ga waɗanda suke da imani banda kafirai. Qala ba'dhum, saboda haka a nan wannan shine dalili na uku wanda duk yana cikin ƙarshen suratul Tauba. Dalili na uku yake cewa a atahu ismaini min asma'ihi, Allah ya ba mu annabi Muhammad sunaye guda biyu daga cikin sunayensa. Waɗanne ne waɗannan sunaye? Ra'ufur Rahim. Allah ya ba mu annabi Muhammad waɗannan sunaye guda biyu kyauta. Allah ya ba shi kyauta waɗannan sunaye guda biyu, ra'ufun rahimun. Babu shakka idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufun mai tausayi ne, sai aka ce rahimun mai jin kai, ana nufin annabi mai tausayi ne ga waɗanda suka yi biyayya gare shi, mai jin kai ga masu laifi. Annabi yana da jin kai ga masu laifi. To wannan maganar ma da ya faɗa gaskiya ne, saboda in ka dubi tafsirin Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan a mujallar na 5 shafi na 119, ya kawo bayanin wani malami da ake kiransa Al-Husayn bin Al-Fadli Al-Bajali Al-Kufi. Shi wannan malami Al-Husayn bin Al-Fadli yana daga cikin malaman tafsiri a ƙarni na uku, a ƙarni na uku, shekara 300 bayan rasuwar manzon Allah. To malamai suna cewa a zamaninsa a duk duniya babu wanda ya kai shi sanin Alƙur'ani. Shi wannan malami Al-Husayn bin Al-Fadl Al-Bajali Al-Kufi, alimu asrihi fi ma'ani Al-Qur'an. Zaka ga tarjuma sa littafin al-Imam Suyuti wanda ya rubuta Tabaqatul Mufassirin. Ya rasu a birnin Asbahan a hijira ta 533. Zamaninsa kusan ɗaya da Alqadi Iyad wanda ya rubuta littafin nan, suna kusan zamani ɗaya, amma shi yana gabas, Alqadi Iyad yana yamma. To shi wannan malamin ya fassara, ya tabbatar da wannan, yana cewa lam yajma'illahu li nabiyyin, babu wani annabin da Allah ya hada masa ismaini baina ismaini min asma'ihi, ya hada mara sunaye guda biyu daga cikin sunayen shi Allah, illa li nabiyyina, sai dai ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani annabin da Allah ya mar kyautan sunaye guda biyu ya bashi sai dai manzon Allah shi kadai. Kuma in ka dubi wannan ƙarshen suratu Tauba, zaka ga Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufur rahim, manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne. Alhali kuma waɗannan siffofi ne na Allah shi kansa, da zaka gan shi a cikin Alƙur'ani a wurare sun kai guda takwas. Misalin su a suratul Hadid aya ta 9, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Duk inda ka ji an ce ra'ufur rahim, zaka ga siffofi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. A suratul Tauba, aya ta 117, nan a ƙarshen suran ne Allah ya ba mu annabi waɗannan sunaye guda biyu. Amma a aya ta 117 fa, laqad taba Allahu 'ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. A lokacin da Allah yake cewa ya yafe ma annabi Muhammad, ya yafe ma almuhajirun wal ansar bayan sun dawo daga yaƙin Tabuka, da Allah ya ce ya yafe musu, a ƙarshen magana sai Allah ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Haka nan a suratul Hashri, aya ta 10, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هكذا سورة النور آية 20، ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. هكذا سورة النحل آية 45 زو 47، أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. هكذا سورة البقرة آية 143، ما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس. Wanda duk waɗancan Allah yana magana akan muminai ne. Akasari in ka ji Allah ya ce shi mai tausayi ne, mai jin kai ne, zaka ji ya ce ga muminai. Amma a suratul Baqara sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Shi Allah mai tausayi ne, mai jin kai ga mutane. Amma da aka tashi bayanin Annabi Muhammad, Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga tausayin manzon Allah da jin kansa ya tsaya ga masu imani. Haka nan a suratul Nahl aya ta 7, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi inna rabbakum la ra'ufur rahim. Haka nan a suratul Hajj, alam tara anna Allaha sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Waɗannan gurare duka a cikin Alkur'ani babu inda zaka ga Allah ya ce ra'ufur rahim sai makansa, sai kuma Annabi Muhammad. Babu shakka wannan daraja ce ga manzon Allah. Amma idan aka ce mai tausayi, mai jin kai, me ya bambanta su? Babu shakka suna da bambanci. Akwai bambanci tsakanin tausayi da kuma jin kai. Al-Imam al-Qurtubi ya mana ishara akai, saboda shi Allah duk abin da ya faɗa akwai hikima a ciki, kuma akwai dalili, saboda haka akwai ma'ana. Al-Imam al-Qurtubi ya ce inna ar-ra'fata ni'matun muladha min jami'il wujuh, war-rahma qad takunu mu'lama fil hali, mu'lima fil hali, wa yakunu uqbaha lazza. Wato rahama ce ta Allah guda biyu. Idan Allah ya baka rahama ba wahala, sai a ce ya tausaya maka. To kuma rahamar Allah tana iya zuwa gare ka, amma sai ka wahala. Za ka wahala, amma za ka samu rahama. To wannan rahamar, wannan ita ce ake kira ar-rahma. Amma ar-ra'afatu shine ka samu rahamar Allah babu wahala, ba tare da ka wahala ba. Wannan shine tausayi. Jin kai fa, jin kan Allah yakan zo wa mutum ta hanyar da bai so ba, amma a ƙarshen ta akwai ni'ima. Me yasa aka siffanta manzon Allah da tausayi da jin kai? Saboda manzon Allah a dalilinsa mutane na wucewa aljanna kai tsaye. Kaga wannan tausayi ne. A dalilin manzon Allah ana shiga aljanna, amma sai an bi ta wuta. Kaga kenan wasu mabiyan Annabi Muhammad za su shiga wuta. Idan sun shiga wuta, zaka ce ai azaba ce. La, ƙarshen abin akwai rahama. Saboda haka manzon Allah zai shiga sai ya ciro su. To kaga annabi an siffanta shi da jin kai, an siffanta shi da rahama.
Jin kai na annabi saboda a dalilin sa wani ya shiga aljanna babu azaba. Idan aka ce rahama fa, kana iya shiga aljanna amma bayan azaba. Za ka gani a farkon suratul Nur inda Allah yake magana: "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Kar ku yadda tausayi ya kama ku game da addinin Allah. Kar ku yadda tausayi ya kama ku game da addinin Allah. Saboda bayan azabar da za a musu akwai rahama. Saboda ka shi Allah duk abin da ya hukunta akwai hikima. Wannan azabar da za a yi wa mazinata, kar ka ɗauka azaba ce ta zahiri, ƙarshenta rahama ce ga mazinaci. Shi yasa Allah ya ce kar ka yadda tausayi ya kama ka kaki. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce fa inna darbal usati ala isyanihim, idan mutane sun yi laifi sai a hore su a musu bulala, rahmatullahum la ra'fa, babu tausayi gare su amma akwai jin kai. Babu tausayi gare su amma akwai jin kai. Me jin kai? Saboda a dalilin wannan horo da aka yi, al'umma za ta zauna lafiya. Ba za a samu mutane su riƙa sata ko a samu ana zinace-zinace, saboda rashin tsaye da haddi shi ke haifar da laifuka. Duk sa'ilin da mutum ya yi laifi ba a hore shi ba, wani zai kwaikwaye shi. Idan an hore shi, horon nan babu tausayi amma rahama ce, saboda a dalilin horon ba za a sake samu wanda zai koyi da shi ba. Kaga kenan Allah ya gaya mana kar mu yadda tausayi ya hana mu tsaye da hukuncinsa, domin hukuncinsa akwai rahama a ƙarshen al'amari. Allah ya samu gane. Wannan misali ne wanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo na bambancin rahama da kuma tausayi wanda Allah ya tabbatar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai dalili na huɗu, mu ci gaba da karatu. Dalili na huɗu daga cikin Alqur'ani ya ce wa misluhu, misalin haka, fil ayatil ukhra, ya zo a wata aya wanda tana suratu Ali Imran, tana suratu Ali Imran aya ta 164: laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haqiqa Allah yayi falala ga mu'minai. To wannan shi ya fassara maka wancan maganar da Allah yake yi a ƙarshen suratu Tauba, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa lokacin da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, lalle haƙiƙa manzo ya zo gare ku, da wa ake magana? Wannan aya sai ta nuna ana magana ne da dukkan musulman duniya. Me yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, haƙiƙa Allah yayi falala ga mu'minai? Mu'minai kaga kenan tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Iz ba'asa fihim rasulan, tunda ya aiko musu manzo, min anfusihim, daga cikin su kansu Allah ya aiko musu manzo. Ashe kaga laqad ja'akum rasulun maganar ana yi ne da dukkan mabiyan manzon Allah, saboda wancan aya ta fassara wannan. Sai ce wa fil ayatil ukhra, a wata ayar kuma fa, huwa alladhi ba'asa fil ummiyina, Allah shine wanda ya aika ma mutanen da ba su iya karatu ba, su ne Larabawan Makka. Ashe kaga in aka ce laqad ja'akum rasulun, ana magana ne da Qurayshawa, nan ma ya dace saboda wannan aya. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wannan ya shafi mu'minai gaba ɗaya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah shine wanda ya aika ma al'ummar da bata iya karatu ba, su ne Larabawa, su ake kira al'ummiyun. Ya aika musu manzo daga cikinsu, wannan suratul Jumu'a. Sannan a wata ayar kuma fa Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan, kaga wannan ya shafi duniya gaba ɗaya. Kamar yanda muka aiko muku manzo muku, kaga ana nufin da musulmi da kafiri. So wa darajar manzon Allah ta wuce kabila guda, darajar manzon Allah ta wuce gari guda, darajar manzon Allah ta shafi duniya gaba ɗayanta, bisa ga ayoyin Alkur'ani waɗanda suka zo da wannan bayani. Shine yake cewa wanda wannan ya fassara waccan aya ta ƙarshen suratul Tauba. Wannan aya tana suratul Baqara, aya ta 151. Sai ya ce wa ruwiya an Ali ibn Abi Talib, An ruwaito hadisi daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, fi qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa min anfusikum, min anfusikum, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya aiko Annabi Muhammad daga cikin mu kanmu. Yana min anfusihim a nan, sai Annabi Sayyidina Ali ya fassara shi da nasaban wa sihiran wa hasaban, wato ta wajen dangantaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Larabawa, haka nan surukanta, haka nan hasaban ta wajen asali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, asalinsa yana tare da Larabawa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa fi aba'i, daga cikin iyayena, milladun Adam, tun daga kan Annabi Adam, babu min sifahin, babu zina. Zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya ce daga tsakanin shi da Annabi Adam babu zina, kulluha nikahun, duka iyayensa da kakanni ta aure aka same su. Wannan hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, yanda riwayar ta zo, ya ce kharajtu min nikahin, farkon hadisin kenan. Annabi ya ce ni na fito ne ta hanyar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fito ne ta hanyar aure, walam akhruj min sifahin, ban fito ta hanyar zina ba. Milladun Adama, tun daga kan Annabi Adam, ila an waladani abi wa ummi, har babana da mamana suka haife ni. Sai Annabi ya ce lam yusibni min sifahil jahiliya shay'un, babu wani abu na zinace zinacen jahiliya wanda ya taba asalina. Kaga kenan in ka ɗauki zuriyar Annabi Muhammad tun daga kan Annabi Adam babu zina, duka aure ya haife su. Kuma wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 1914, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3225. To sai shi Alqadi Iyad yake cewa qala Ibnul Kalbi. Ibnul Kalbi wani malami ne da ake kiransa Muhammad bin Sa'ib al-Kufi, mutumin Kufa. To amma shi wannan malamin ba a karɓar hadisinsa, kamar yadda al-Imam Daraqutni da kansa ya tabbatar. In ka dubi tarjamar shi wannan malami Ibnul Kalbi, Ibnul Kalbi ba a karɓar hadisinsa saboda akasarin yawan maganarsa akwai ƙarya. To ka ji abin da ya faɗa a nan, ya ce katabtu lin nabiyyi, ni na rubuta ma Annabi Muhammad. Wato yana nufin ya rubuta tarihi, don malamin tarihi ne Ibn Kalbi, yana da aqidar Shi'a. Ya ce na rubuta game da tarihin manzon Allah. Ya rubuta me? Ya ce 500 ummin, uwayen Annabi sai da aka samu 500, uwar da ta haifi wannan, wannan ta haifi wannan, har dai aka kawo kan manzon Allah, mata da suka hayayyafa, sai da ya samu mata 500 a tarihi. Fama wajadtu fihim sifahan, sai ya ce ban samu zina a cikinsu ba, wala shay'an, ban samu wani abu mara kyau ba, mimma kana alaihi jahiliyya, wanda mutanen jahiliyya suke riko da shi. Da wannan maganar babu shakka ba gaskiya ba ce. Babu tarihi wanda za ka samu ka ƙirga uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu 500. Wannan babu wannan tarihi. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 529, za ka gani. Kuma ba Ibnu Hajar kaɗai ba, duk malaman hadisi, duk manyan masana sun tabbatar da abin da Aisha ta faɗa, ba ita kaɗai ba, don isnadin hadisin Aisha yana da kyau. Aisha ta ce istaqama nasabun nasu ila Ma'ad ibn Adnan. Aisha ta ce zuriyar Annabi Muhammad, babu shakka mutane sun tabbatar da gaskiya ne har zuwa kakansa na 19. Kakan Annabi na 19 shi ake kira Ma'addi ibn Adnan. Ma'addi ibn Adnan shine kakan Annabi na 19. Daga kan na 19 nan, malaman sunna suka ce duk wanda ya ce ga tarihin manzon Allah ta sama, ƙarya yayi.
Kaga iyakar abin da ya tabbata, abin da ya tabbata na tarihin manzon Allah, za a gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalib, ana jerawa sai an ƙirga kakannin manzon Allah 19. Na 19 nan shine Ma'ad ibn Adnan. Wannan zaka gani a Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, mujallal na farko, shafi na 177. Haka nan Asiratun Nabawiyya na Ibn Kasir, yana mujallal na farko, shafi na 20. Wa kusan duk manyan malaman tarihi kamar al-Imam zahabi, kamar Ibn Kasir. Al-Imam Zahabi ya faɗi haka a littafin Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallar na farko, shafi na 143. Babu shakka kakannin manzon Allah daga kan kakansa na farko zuwa na 19 an riga an san su, wannan tabbas. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce an samu ittifaki, kamar yadda Aisha ta faɗa, duk mutane sun yarda wannan tarihin an san shi, amma daga kan kakan annabi na 19 zuwa sama babu gaskiya a kai. Wannan Allah ya bar wa kansa sani. To kaga shi Ibn al-Kalbi yana cewa wai ya binciko tarihin kakannin manzon Allah, sai da ya ƙirga mata 500 waɗanda su ne suka hayayyafa har aka samu zuriyar manzon Allah. Waɗannan mata 500 babu zina a tsakaninsu, sannan ba a taɓa samun wata mummunar al'ada wanda Larabawa suka saba da ita ba. Wannan kaga ba gaskiya ba ne, Allah ya kare. Sai dalili na biyar ya kawo shi a nan, ya ce wa an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, fi qaulihi ta'ala, inda Abdullahi ibn Abbas yake magana game da ayar Suratu Shu'ara, ita ce aya ta 219, Suratu Shu'ara. Allah madaukake ya ce wa tawakkal alal azizir rahim, yana gaya ma Annabi Muhammad. Allah ya ce ka dogara da Allah mabuwayi mai jin kai, allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka a lokacin da kake tsayuwa, wa taqallubaka fi sajidin, kuma Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce min nabiyyin ila nabiyyin, kaga kenan shi annabi an haife shi ne daga wannan annabin zuwa ga wannan annabin, hatta akhrajtuka nabiyyan, har na fito da kai, kai ma ka zama annabin Allah. Wato kenan shi asalin Annabi Muhammad daga wannan annabi ne zuwa ga wancan annabi, kakanninsa annabawa ne gaba ɗaya. Abdullahi bin Abbas ya kawo wannan hadisi inda yake fassara wannan aya ta Suratul Shu'ara. Wannan hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar, zaka gani a Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, haka na Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Amma hadisin ba gaskiya ba ne, wannan hadisin bai inganta ba, cewa kakannin manzon Allah annabawa ne, wannan ba gaskiya ba ne. Amma hadisin zaka gan shi a littafin Irwa'ul Ghalil, mujallal na 6, shafin 332. Ba gaskiya ba ne. Idan aka ce min nabiyyin ila nabiyyin, kaga kenan yana nuna wannan annabi ya haifi annabi, aka samu wani annabi ya haihu, aka samu wani annabi ya haihu, har dai aka kawo kan Annabi Muhammad. Wato ya nuna cewar shi zuriyar manzon Allah ta fito ƙarƙashin annabawa zalla. Ba shakka wannan kuskure ne. In ka dubi tafsirin al-Imam tabari, al-Imam tabari yana fassara ita wannan aya, aya ta Suratul Shu'ara, ya ce wa aulal aqwali fi dhalika, fassaran da tafi inganci game da wannan aya ta Suratul Shu'ara, qaulu man qala, ita ce fassaran malamin da yake cewa ta'awiluhu, abin da Allah yake faɗa a nan, yara taqallubaka ma'as sajidin, Allah yana ganin ka ya kai Annabi Muhammad a lokacin da kake jujjuyawa tare da musulmai waɗanda ke sujuda, fi salatihim ma'aka, idan kuna sallah a masallaci. Abinda Allah ya faɗa kenan. Domin in ka dubi ayan tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Me ake nufi? Allah yana ganin Annabi Muhammad a lokacin da yake sallar jam'i da shi da sahabbai. Al-Imam Tabari ya ce wannan ita ce fassara ingantacciya, hina taqu ma'ahum wa tarka'u wa tasjud, lokacin da ake sallar jam'i kana miƙewa kayi ruku'u kayi sujuda. Sai al-Imam Tabari ya ce li anna zalika huwa zahiru min ma'anahu, wannan ita ce zahirin ma'anar ayoyin da suka zo a suratul Shu'ara. Sai ya ce fa amma qawlu man wajjahahu ila anna ma'anahu, amma duk malamin da ya ce maka, inji al-Imam Tabari, duk malamin da ya ce maka fassaran wannan aya ita ce taqallubaka fin nasi, Allah yana jujjuya ka a jikin mutane, a cire ka daga jikin wannan a kawo jikin wannan har dai aka fito da kai. Sai al-Imam Tabari ya ce fa innahu qawlun ba'idun min al-mafhumi bi zahiri tilawa, zahirin tilawan ma bai nuna hakan ba, bare kuma ma'anarsa ta ishara ga wannan. Saboda haka in ka dubi tarihin Annabi Muhammad, babu shakka an yadda yana daga zuriyar Annabi Isma'il. Amma banda Annabi Isma'il, wani annabi kuma? Idan aka ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka, kaga wannan ya gwada cewar duk wani kaka na manzon Allah annabin Allah ne, ko ba gaskiya ba ne? Shine abin da al-Imam Zahabi yake faɗa, ba sai mun yi ƙarya ga manzon Allah darajarsa take bayyana ba. Hujjoji sun fi ƙarfin a ƙirga waɗanda suke tabbatar da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ci gaba. Ya ce wa ƙala Ja'far bin Muhammad, kuma Ja'far bin Muhammad jikan manzon Allah, wannan da kake ji ana cewa Ja'far bin Muhammad shine Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq yana cikin tabi'ai, yana cikin tabi'ai. Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, kaga jikan manzon Allah ne, babban malami ne, ya fi shahara da Ja'faru Sadiq, kuma ya karantar da al-Imam Malik, haka nan al-Imam Abu Hanifa, Allah ya musu rahama. To Ja'far bin Muhammad As-Sadiq jikan manzon Allah yake cewa alim Allah ta'ala, Allah ya sani ajiza khalqihi an ta'atihi, halittunsa sun gaza ta wajen biyayya gare shi, halittunsa sun gaza, mutane sun gaza ta wajen biyayya ga Allah. Fa'arrafahum zalika, sai Allah ya sanar da su, likai ya'lamu, saboda su sani, annahum la yanaluna safwa min khidmati, duk iya ƙoƙarinka ba za ka iya isa ga tsantsar hidima ga Allah wanda Allah ya hukunta ba. Duk ibadarka sai dai ka kamanta, amma ka yi shi daidai. Shi ke nufi da as-safu min khidmatihi, hidimar Allah mai tsafta ɗan adam ba zai iya ba. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqa, shine sai Allah ya tsaye da wata halitta a tsakanin mutane da shi, min jinsihim fi sura, ita wannan halittan suranta suran ɗan adam ne. Albasahu min na'atihi, amma sai Allah ya ba mu wannan halittan wata siffa tashi, ar-ra'fata war-rahma. Sai Allah ya ba mu wannan halittan jin kai da tausayi, wato tausayi da jin kai wanda siffofin Allah ne. Wa akhrajahu, sai Allah ya fito da wannan halitta ila al-khalqi, ya aiko shi zuwa ga duniya, safiran, a matsayin jakadan Allah, sadiqan, mai gaskiya. Wato Allah ya ɗauki Annabi Muhammad, da Allah ya ɗauki Annabi Muhammad halittansa na mutane ne, amma sai Allah ya mar kyautan wasu siffofinsa. Babu ɗan adam da ya samu wannan kyauta in ba Annabi Muhammad ba, kuma wannan gaskiya ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dalili na shida, ja'ala ta'atahu ta'atahu, Allah ya saka biyayya ga Annabi Muhammad tana daidai da biyayya ga Allah, wa muwafaqatahu muwafaqatahu, dacewa da yardan Annabi Muhammad yana daidai da dacewa da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqala ta'ala, sai Allah madaukake faɗa a suratul Nisa'i aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Duk wanda ya bi manzon Allah, to hakika ya bi Allah. Kaga wannan dalili ne mai ƙarfi wanda yake nuna maka darajar manzon Allah. Wanda ya bi annabi, to hakika ya bi Allah. Wannan ya taho a tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, yana mujallal na 6, shafi na 54. Wannan kadai yana nuna maka babu shakka annabi babban mutum ne. Idan aka ce ka bi annabi, to ka bi Allah. Kaga kenan Allah ya yarda da annabi Muhammad, ya yarda cikakkiyar yarda. In ka bi annabi, ka bi shi kawai. Kaga in ba don yarda da Allah ya da annabi Muhammad ba, wallahi ba zai samu wannan shaidar ba. Malamai suna cewa duk duniya babu wanda ya samu wannan shaida in ba manzon Allah ba. A ce in ka bi wane ka bi ni, ka taba ji in ba annabi Muhammad ba? Banda shi babu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, to ya bi Allah. Wallahi wannan shaida ce mai girman gaske, kuma babu wanda ya samu irin ta in banda manzon Allah. Wannan gaskiya ne, al-Imam al-Alusi ya tabbatar da haka. Sai dalili na bakwai daga Alqur'ani. Wa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya kai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, face ka zama jin kai ga duniya gaba ɗayanta. Ba mu aike ka ba face ka zama rahama ga talikai. Da wannan, saboda rahamar da annabi ya taho da ita, abin da yasa aka ce lil alamin, saboda umumur risala, manzancin annabi ya game ko'ina. Abin da zai gwada maka ka kada ko ayat daga bayanta, Suratul Anbiya'i, nan ma Allah ya kawo ta ne a kusan ƙarshen sura. Allah ya ce, inna fi haza labalagan liqaumin abidin. Sannan sai ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba face ka zama rahama ga duniya gaba ɗayanta. Allah ka samu wannan rahama. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Musa al-Ash'ari da kansa, Abu Musa al-Ash'ari ya ce annabi da kansa yana karantar da mu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi asma'ihi, wanda annabi da kansa ya ƙirga sunayen shi, saboda baya son kai ka kirkiro suna ka bashi, ba sai ka wahala ba. Allah ya ba mu annabi suna, annabi ya tabbatar ma kansa suna. Ka tsaya ga sunan da Allah ya bashi da wanda shi ya kira kansa. A wannan hadisin Abu Musa ya ce, kana Rasulullah yusammi lana nafsahu asma'an. Annabi yana ƙirga mana sunayensa shi da kanshi. Ya ce, ana Muhammad wa Ahmad wal Muqaffi. Idan aka ce al Muqaffi, shine mai bin bayan annabawa. Annabi shi biyo bayan annabawa gaba ɗaya, al-muttabi'u lil anbiya. Saboda haka in ka dubi rayuwar manzon Allah, kamar yadda Allah ya kawo annabi a ƙarshe, zaka ga annabi duk inda ya kira wani annabin Allah sai kaga ya girmama shi. Annabi bai taɓa kawo labarin annabin Allah ya kaskanta shi ba, sai ya ma nuna cewar annabin ya fi shi saboda tawali'u, kuma sai ya zaburar da mabiyansa akan su bi wannan annabin. Ta annabi ya ce, anal muqaffi, ni ne mai bin annabawa, saboda annabi baya saba ma annabawan Allah. Ya ce wal hashiru, ni ne alhashiru. Sai ya fassara masa habbai, ya ce allazi yuhsharu nasu ala aqibi, ni ne wanda za a tattara mutane a filin hisabi a bayan sawuna. Duk wanda zai tashi a kiyama yana bayan sawun annabi Muhammad. Akwai riwaya ta biyu, ya ce ala qadamai, yuhsharu nasu ala qadami. Sai ya ce wa nabiyyu tauba, ni ne annabin tuba. Manzon Allah a ƙarshe sai ya ce wa nabiyyur rahma, ni ne annabin rahma. Ai ga hujja nan ka karanta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine al-Imam an-Nawawi da yake sharhin maganan ya ce amma nabiyyu tauba da aka ce ma annabi annabin tuba, ai an kira shi annabin tuba da kuma annabin rahma, nabiyul marhama. In ka lura sai ka ga kusan ma'anarsu suna da kusanci, mutaqaribun. Abinda annabi yake nufi, ja'a bi taubatu bi tarahumi, annabi shi ya zo da tuba.
A zamanin da tuba tana da wahalan gaske, akwai sharuɗanta mai wuya, amma a zamanin Annabi Muhammad sai Allah ya sauke ta. Kuma Annabi shi ya zo mana da jin kai, saboda haka zaka ga musulmi yana tausaya ma ɗan uwa musulmi. Baka san mutum ba, amma ka yi mai taimakon da iyayensa da ƴan uwansa ba su taɓa mishi ba, saboda darajar manzon Allah. Saboda haka zaka ga musulmi ya taimaka ma wani musulmi, alhali babu dangantakar jini a tsakaninsu, babu kusanci ta ko'ina, saboda albarkacin imani zaka ga musulmi ya taimaka ma wani. Ta ina muka samu wannan? Ai ƙarshen Suratul Balad haka Allah ya ce, thumma kana minal ladina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Al marhama, shi yasa manzon Allah ya zama nabiyul marhama, nabiyur rahma, nabiyul marhama. Annabi shine annabin da yake kwadaitar da mu jin kai a tsakanin juna. Sai Allah ya ce ulaika ashabul maimana, waɗannan su ne waɗanda ake musu fatan tsira a ranar tashin kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.